Shi Allah subhanahu wa ta'ala kuma shine kawai, menene ake cewa? Allah shine buwayayye, buwaye. Ba yadda za ka iya cuta mishi, ba yadda za ka yi abun da shi Ubangijin zai ƙaru da shi ko zai amfana da shi, ba yadda za ka iya yin wani abu da Ubangiji zai cutu da su ko zai ragu da shi. Ba ka iyawa kai bil adam, ba ka iya cuta wa Ubangiji, ba ka iya rage shi, ba ka iya ƙara shi. Ibadar da aka ce ka yi don maslahar ka ne kai, domin wani tanadi aka yi ma na me? Aljanna uiddat lil muttaqin. To don wannan tanadin kai aka wa, ba wai dan yana da amfani ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Da Allah ya ce annahu qala, Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi. Allah ya ce ya ku bayuna, haƙiƙa ni na haramta zalunci akan kaina. Allah ya haramta zalunci. Allah baya yin zalunci, ya aje zalunci abu ne hananne a wurinsa, sannan kuma ya hana su a wurin bayu. Mun gane alharam ma'anar shi fil lugha shine me? Shine alman, hani, mani. Kana jin Laraba suna cewa wallah haram alaik, abu ne hananne gare ka, ba za ka yi haka. Wallah haram alaik, ba za ka yi haka ba, haramtacce ne gare ka. To malamai suna sanar da shi shine istilahan wada'u shay fi ghairi mahallihi, wada'u shay fi ghair mahallihi, ka ɗauki abu daga nan ka aza shi can, shine zalunci. Ka juya abu, sauya abu, wannan shi ake kira zalunci. To Allah ya haramta zalunci, kowane irin kind of ta'addanci da zalunci Allah ya haramta, kowane nau'i zalunci bayyananne da zalunci na dubaru-dubaru haka, duka Allah ya haramta, ya haramta a kan kansa. Wa ja'altuhu bainakum muharrama, sannan na sanya zalunci hananne tsakanin ku bayu. Allah ya ce bai zalunci, to haka kuma bayu ya ce kada mu yi zalunci. Allah ya haramta zalunci, ya haramta zalunci. Allah ya haramta zalunci, bai yi kuma ya haramta, ya hana Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fala zalamu, Allah ya ce kada ku yi zalunci, kada ku yi zalunci. Fala zalamu a wata ruwaya, wala tazalamu ko wala tazalamu, kada ku yi zalunci, ta tazalamu kenan, kada ku yi zalunci. Mun gane ko? So Allah ya sanya zalunci haramtacce gare mu, mu duka mu bayu, in dai mutum bawa ne, ba shugaba ba talaka, kowa bawa ne ga Allah. Shugabanci tsarin tafiya ne ta mutane da kuma tsarin gudanarwa da kuma tsaro da kuma fakon mutane, domin tafiya ba ta yi ba shugabanci. La yasluhu nasu fawdan la surata lahum bala surata ila iza juhaluhum sadu. Bai yiwa a zauna babu shugabanci, sai a yi ta taɓara, a yi ta yaƙe-yaƙe, a yi ta ko ne, tunda ba shugaba. Kowa ya ja nashi ‘yan jama'a, ya ja nashi ƙungiya, ya ce shi ne kaza. Kaga sai a yi ta yaƙe-yaƙe. Amma akwai shugabanci, to sai ya hana komai. Shugabanci da masu taimakon shugabanci, sai ga tsari ya samu, gaskiya ta samu, adalci ta samu, tattalin arziki ya samu. Amma in akwai manufa haka, amma in babu manufa haka, sai a yi ta wahala, a yi ta kawo tsare-tsare masu haifar da wahala ga 'yan ƙasa da kuma bayu, 'yan birni da 'yan ƙauye, 'yan gida da 'yan waje, kowa, kamar yadda suke cewa jiki magayi, a sakamakon tsare-tsaren da ba su da amfani ga kowa har ga mai yinsu. To wannan ba su da kyau. To saboda haka Allah ya haramta zalunci kowane iri ne, mu ji tsoron zalunci. Hadisi ya tabbata, ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Mu ji tsoron zalunci. Shi zalunci ko na magana ko na aiki, ko na magana ko na aiki ko na menene, dubbai ne ranar kiyama, duhu ne ranar kiyama. Shi zalunci duhu, duhu, duhu yake haifarwa ga mai yin shi. Haka zalunci yake.
Saboda haka mu ji tsoron zalunci, sawa'un na ɓoye da na bayyane. Na bayyane dai kowa ya san yadda ake yi. Gashi ana zaluntar mutane, ana kashe mutane a bisa zalunci, ba su ji ba, ba su gani ba. A tare ka, an shi kuɗinka, ko a kai ka daji a ɗaure, a ce sai ka biya a sake ka, sannan a gana maka azaba. Kuma akwai shugabanci, akwai tafiya ta duka, amma kuma an kasa a magance. Da yake tafiyar da ake ba abin dokar ƙasa, ba abin dokar Allah, tafiya kawai ce ta sharholiya ake yi. Domin dokar ƙasa ta ce a kare 'yan ƙasa, to ba abinta. Dokar addini ta ce a kare 'yan ƙasa, to ba abinta. Sai dai kowa ya yi mai fishe shi. Saboda haka in ka ga abin da zai haifar da wahala gare ka, kada ka yi gaddama, kada ka yi girman ka, ja rigar ka gudu kawai. In ka shiga, to ka shiga wahala, sai yadda aka yi. Ta yi ka fito a raye, a wahalce ba ka iya komi, ta yi kuma a kashe ka. Saboda haka ka jaye kawai, ka gudu iya ƙoƙarinka, kada ka bari wahala ta cin maka. Sannan duk abin da zai kai ka ga wahalan nan, kada ka bi wannan asbab, wannan hanyoyi ɗin, kada ka bi su. Allah subhanahu wataala ya ce me? Wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Kada ka je ka jefa kanka ga abin da zai zama halakarka. Kada ka yi, ka gudu kawai, saboda ba mai shigan maka. Gwamnati ba ta shiga, sai dai kai da iyalanka su yi ta bakin ciki, su yi ta kuka, yan uwa, abokai, a yi ta damuwa. Ku ɗaya ne, amma gwamnati ko ka kai rahoto ba ruwanta, ba ruwanta da 'yan ƙasar, ta riga ta gama da su, sun taimaka mata ta hau ka mota an tura ta, ta tashi sai ya sa giya ya ta tafiye shi. He he, a tsaya, a tsaya, ina ya tafi? In kana iya ka gudu, shikenan buƙatar shi ta biya. Saboda haka mu tsaya, kada mu yi wrong choice a 2023, ko ba haka ba? Kada ka je ka yi wrong choice, zai haifar ma da matsala. Kada ka bi daɗin magana da kuma campaign. Waɗannan 'yan siyasa, in kana bin propaganda tasu, ko sama da ƙasa suna iya cewa suna yi maka, ba dai iyakata kenan ba. Suna iya cewa suna iya yin sama, suna iya yin ƙasa in ka zaɓe su. To amma a gama ta a zaɓe su, sai dai in kai da an kawo wannan magana katina sun mamanta, saboda sun shiga wani gida daban da wata duniya wadda suka fito a cikinta. Saboda haka mu tsaya mu yi right choice, kada mu yi wrong choice. Babban abu ko mu zaɓi ne, mu samu muna da ƙuri'o'i, ba banga da zage-zage ba, duk aikin banza ne wannan. Ya kasance dai kana da ƙuri'at, domin ita ce za ta yi aiki ga alama in ba a yi rigging ba. In an yi rigging kuma, ko ƙuri'at kaga ba ta aiki, amma ana fata ta yi aiki. Ka dai aje katinka na zaɓe, ranar zaɓe ka fita ka zaɓi right persons. Ko mu san shi ba, amma kai ka diba qualities na kowane ɗan takara, ka diba ka gani wanda zai iya ci da kai da addinin ka gaba da kuma ƙasarka a gaba, ba wanda za ka zaɓa ya je zuwa sharholiyarsa ba. Ya ce ƙasa yake so, ɗan kishin ƙasa na, amma in ya hau sai ya bar ƙasa ya yi waje. Bayan ya lalata tattalin arziki, ya lalata komi a cikin ƙasa, komi ya lalace, in ya tashi hutu sai ya yi waje. Kuma shi na ce mana duniya ko ina komi ya lalace, ya yi tsada, kayi farashi, duk duniya komi ya lalace. Kamar ya san duniya ƙasa nawa a cikin duniya, ko geography ya karanta? Wace ƙasa ya nufi? Duk ɗaya ne. Propaganda da ake wa 'yan ƙasa, zai ce ai duk duniya ne wanga abu, saboda su gyara tafiyar me maɓarnata a bayan ƙasa, su gyara su kare. Wa ya ce maka? Kamar yadda ni ba da assignment, ka saurara BBC ko America ko wata sha wadda ke ba da labari, ka ji wace ƙasa ake cewa kuɗinta sun faɗi warwas a gaban dala. Wace ƙasa ce? Za ka ji ƙasar ka ce. Za ka ji an ce yau a canjin bayan fage, kasuwar canjin bayan fage, naira ta faɗi warwas against dollar. To waccan ƙasar da kace ka ji an ce kuɗinta sun faɗi warwas, ka ce duk ɗaya ne. To sannan in duk ɗaya ne, me yasa haka kai ɗaya ne waje bai aje suna, tunda duk ɗaya na ko ina ƙasa komai ya yi tsada? Me yasa ake zuwa hutu da shan iska da yawon shaƙatawa a ƙasashen waje, tunda ya ce duk ɗaya ne, duk duniya tsada guda ce?
Ba ɗaya ba ne, shi ma ya sani. Saboda haka ya je asibitin waje, ya je hutu waje, amma bai tsaya ƙasarsa saboda lalatacciya ce, kuma bai taimaka wajen gyara ƙasar nashi ba. Mun gane? Amma kuma sai a ɗimautar da mu, sai a ce duk duniya na ko maka ka je ya yi tsada. Wa ce maka? Maka ka taɓa ji an ce riyal ya faɗi warwas? Ba ka taɓa ji ba, saboda mulkin yana tafiya daidai, akwai adalci, akwai aiki. Kuma duk da shigarka da farawarka faɗawarka Jidda, ka san akwai bambanci. Baka dai rasa wuta, sannan baka koma shan fiye wata sai in ka dawo Najeriya, sai dai ka sha me? Ruwan Swan water. Wannan harkar talauci ta fiye wata sai dai in ka dawo gida. Sannan baka koma cin abinci babu mi, babu nama, saboda tare suke, automatically haka suke, haka aka sai suwa bai ma yiwa. Sannan baka koma jin zafi sai dai in kawo gida, saboda kowane gida akwai AC, kowace mota akwai AC, kowane wuri akwai AC, kowane ko masallaci akwai AC, ba gida ba. Kowane otal an haka ka akwai AC, kowace hema an haka ka akwai AC, kowace mota ka shiga akwai AC, sai dai in ka dawo gida, eh, sannan za ka ji wannan damuwa. Sannan ka diba kowane titi bai fashe ba, babu wanda ya fashe, titi ya fashe babu. Kowace asibiti akwai magani, kuma wannan tsawon shekara, ba wai lokacin hajji kawai ba. Sannan ka ce mana wai duniya duk ɗaya ne, kowa ko komi duk ɗaya ne. A za mu yadda da wannan calculation? Miscalculation ne wannan, na rashin hankali. Halal misali, ko nan da ake cewa Nijar, me ya lalata kuɗin namu nasu? Da in muka kai kaya mu ci riba, yanzu in mun kai ba mu cin riba. Da nasu ƙasa suke, namu na sama. Sai yanzu namu suka lalace, suka yi saman daidai da nasu. To me za ka kai ki ci riba? Babu. Yadda haka sayan namu, haka ka sayan nasu. Amma da sai ka sayi ƙasa. To me yasa za a ce muna komai ya lalace ko ina ne, bayan namu ne suka lalace? Da ana samun wani abu, in ka ba da namu sai ka samu wani abu ga nasu. To yanzu sun koma daidai, ya za a yi ka samu wani abu? Babu. To kaji sun ma wuce. To saboda haka rashin tsari ne. Duk matsalolin da ake fama tsarurruka ne wadda ba su da amfani, ba su taimaka ma siyasa, ba su taimaka ma tattalin arziki, ba su taimaka ma al'ummar ƙasa. Za su je ka haifar da wahala kawai. Birni da ƙauye kowa yana fama, yana ji a jikinsa kawai. Kuma alhamdulillah, in wani ya zo duk zaka ji ya ce wannan tsaruka mun share su, mu mun kawo kaza, mun kawo kaza, mun kawo kaza, yanzu kaza muke. Shikenan an huta. Fa qudiya dabirul lazina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Babu lokaci mai jima irin haka. To wannan shine Allah ya haramta zalunci, shi ya kai mu ga wannan bayani. Fala tazalamu, ya ku bayu, kada ku yi zalunci. Ko kada mu yi zalunci. Zalunci bai da kyau. Ƙeta da zalunci duk ba su da kyau, haramtacci ne ga kowane mutum. Allah ya haramta, Allah bai son zalunci. In aiki kake, ka tsaya ka yi aikin ka bisa gaskiya tsakani da Allah, shi kenan ya isa. Yanzu me ya samu abubuwan mu duk ba mu yi tsakani da Allah? Yanzu misali a Nijar akwai abin da ake kira duwan. Duwan soja ne? Ɗan sanda ne? Ba soja ba, ba ɗan sanda. Amma me yasa ake tsoron shi fiye da kowa? Saboda ƙa'ida. Lalle sai ka bi ƙa'ida. Amma baka jin sunan soja ana tsoro ne a Nijar ko ɗansa, amma duwan kam, saboda bai yadda ya sayar da ƙasarsa ta lalace, bai yadda da wannan. Domin yanzu a ƙasar mu ake tsoro? Ka waɗa mini. Eh, da soja ne ake jin tsoro ko? To yanzu wa ake tsoro? Kusan babu. Amma ga Nijar har yanzu ana tsoron duwan. Duwan fa ba soja ba, ba ɗan sanda ba, saboda ya yarda da ƙasarsa, sai dai ka yi hasara, amma ƙasarsa ba ta faɗuwa ƙasa banza. Saboda kai ka arziki, ka arzita kanka da 'ya'yanka, shi ko ƙasa ta ta lalace, yana fake kansa. Sai yasa kowa duk mai shiga zaka ce duwan, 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 shi yake jin tsoro.
Amma in zai shigo nan bai cewa soja, bai cewa custom, bai cewa wani, duk ya sai da zai clearing. Kuma a shigo da ko ne. Saboda haka Allah ya haramta zalunci. Allah bai son zalunci. Mu fake abubuwa a bisa ƙa'ida. Ko gwamnati ba ta yi muna komi ba, ranar gobe kiyama Allah zai muna hisabi in muka yi zalunci. Mun gane? Fala tazalamu, Allah ya ce kada a yi zalunci. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaito. Ya bayuna, in ji Allah ya ce dukan mu batattu muke sai dai wanda Allah ya shiryar. Kowa batacce ne. Na'am, qabla bi'satin nabi sallallahu alaihi wasallam kowa batacce ne. Bayan aiko annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya shiryar da masu yawa yawan gaske. Wasu kuma ya bar su akan batas, kamar su Abu Jahal, Abu Lahab. Ko ya bar su domin Allah bai alƙawalin sai ya shiryar da kowa ba. Mu riƙe wannan. Allah bai alƙawalin kowa sai ya shiryar ba, bai ce ba. Allah ya faɗi, wa ma kana li nafsin an tu'min illa bi iznillah wa yaj'alu rijsa ala allazina la yu'minun. Ba kitabun mu'ajjala waccan wata ta yaj'alu rijsa ne ala allazina la yu'minun. So kaga Allah bai yi alƙawali ba. Saboda haka a wata amma yake cewa afa tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Kai ita ce aya guda ko daban-daban suke? Daban-daban suke. Allah bai ce ba. Yawwa, daban-daban Allah bai ce ba. Amma Allah ya ce dukan mu batattu muke sai dai wanda Allah subhanahu wata'ala ya shiryar. Kullukum dallun illa man hadaitu, dukan ku batattu kuke sai wanda na shiryar, inji Allah. Kaga shiriya ta Allah ne. Shiriya Allah ne yake shiryar da mutum. Hidayat tawfiq, amma akwai hidayat irshad, shiryarwa in gwada ma hanya. In ce ma Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, kaza yana da kyau, kaza bai da kyau, sai ka shirye ta wannan hanya. To na shiryar da kai, hadaituka hidayat irshad, na shiryar da kai shirya ta nunawa da gwaji. Amma ta muwafaqa kam sai Allah subhanahu wataala, aikin Allah ne. Sai yasa Allah ke cewa ma'alar rasul illa al balagh, ba abun da ya zama wajibi ga rasul sai kawai iyar. Wannan batun a shiri ko ka a shiri harka Allah ce, a bar ma Allah aikinsa. To yanzu muna shiga cikin Allah, harka Allah subhanahu wataala. Ba ruwan ka ce mutum bai shirye ba, eh to harka Allah ce, ai ya ce a dai iyar kawai. Shin ya ga dama ya shirye, in bai ga dama ba shikenan. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ne yake shiryar da wanda yake so. Kaga ya ce man yasha, ba kowa da kowa ba, man yasha, shi Allah wanda yake so sai ya shiryar da shi. Wa kullukum ya ibadi ya fastahduni ahadikum, ku nemi shirya ta inji Allah, zan shiryar da ku. Mu nemi shiryar Allah, Allah zai shiryar da mu. Mun gane? Mu zan ka neman shirya Allah, Allah zai shiryar da mu. Ko ba haka ba? Saboda haka muke addu'a koyo shi. Allahumma hadina fi man hadaita, ya Allah ka shiryar da mu a cikin wanda ka shiryar, ka sa mu ma a haka. Don muka nemi Allah ya shiryar da mu, kuma Allah ya ce zai shiryar da mu, ya ce ahadikum, zan shiryar da ku. Allah ya shirye mu dukanmu. Ya ibadi, Allah ya ce ya bayona, kullukum ja'i'un illa man at'amtu. Allah ya ce ya ku bayuna, dukan kuma yin wuta kuke, kowa yunwa gare shi sai kawai wanda Allah ya ciyar. Kowa mabukacin abinci ne sai wanda Allah ya ba. Mun gama, mun gane nike cewa, mun gane ko? Fastat'imuni ut'imakum, ku nemi in ciyar da ku, in ba ku abinci. Allah ya ce zan ba ku, ku nemi abinci na kuma zan ba ku abinci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mu nemi abinci ga Allah, Allah zai ba mu abinci. Kuma Allah ya faɗi ƙarara, wa huwa yut'im wa la yut'am. Allah shine yake ciyarwa, shi Allah ba a ciyar da shi, shi yake ba da ta'am, amma ba ma bawa Allah ta'am. Allah shine. Saboda haka mu nemi abinci wurin Allah kamar yadda muke neman shiriya wurin Allah. Ashe kaga abinci ne ma ne ake wurin Allah. Ka nemi Allah abincinka, Allah zai baka. Ka nemi ya ciyar da kai, ba wai ɗin gurungun ka ce ka haɗa abinci sai na roƙi haɗa abinci mana. Akwai abin da fi abinci?
Wanda rayuwa ba ta tsayawa sai da shi. Fastat'imuni ut'imukum. Allah ya bada umarni ya ce ku nemi in ciyar da ku, zan ciyar da ku ɗin, dan ba ku abinci. Saboda haka mu nemi Allah ya ba mu abinci, Allah zai ba mu abinci. Ya ibadi kullukum arin illa man kasautu. Ya ku bayuna, dukan ku ar kuke, kowa huntu yake, zindir yake. To ku nemi Allah ya ba ku sutura, Allah zai ba da sutura. Mu nemi Allah ya ba da sutura, Allah zai ba da sutura. Mun gane ko? Mu nemi Allah ya ba da sutura, Allah zai ba da sutura. Haka muke so. A nemi Allah ya ba da sutura, Allah zai ba da sutura. Mun gane, har da sutura mu neme ta wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaksuni aksukum, fastaksuni aksukum. Allah ya ce ku nemi in tufatar da ku, zan tufatar da ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi innakum tuhti'una bil-laili wan nahar. Ya ku bayo, haƙiƙa kuna kurakurai dare da rana. A wata ruwa ana karanta innakum tahta'una bil-lail wan nahar da tahta'una. Mun gane da me ake cewa fatha. Tahta'una bil-lail, kuma ana karanta kamar yadda muka ga nan tuhti'una bil-lail wan nahar, kilahuma fasih, kowane yana da fasaha. Haɓa ne, haɓa'a yahta, wato yayi abu abun da yake ya'simu alai, idza fa'ala ma ya'simu alai. Haɓa bi ma'ana fa'ala ma ya'simu alai, idan ya aikata abun da zai samu zunubi, kamar yadda Allah yake cewa mimma khati'atuhum ugriqu wa udkhilu nara. Kaga saboda miyagun kurakuransu, ayyukansu na ganganci, mun gane, Allah ya sa su ya nutsar da su. To haka haɓa ko da gangan ne, nemi Allah ya yafe maka. Ko kuskure, shi kan kuskure automatically ana yafe shi, kuma an yafe, kamar yadda Allah ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Riwaya ta tabbata kuma Allah ya karɓa. To al-khata wan nisyan ufiya an ummati wa ghufira an ummati al-khata wan nisyan, so an yabe su automatically. Amma al-khata hataya, to wannan nemi Allah ya gafarta. Kuma dare da rana muna yin wannan hatsaya ne, wannan kurakuran da muke fassara wannan abun da shi, dare da rana muna yi. Kaji ya fito dare da rana ana kurakurai ko an yi kurakurai wurin tsare-tsare, an kawo wahala, sai ce Ubangiji. Kuma sun tabbata Ubangiji, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sharru laysa ilai, ba a jingina sharri zuwa ga Allah, amma kuma sai su jingina. Mun gane kurakuran bani Adam ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya muna ina dutsen nan da yake Makka wanda ake sambata, Hajarul Aswad ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko da aka saukar da shi ya fi nono haske da fari da walƙiya da shining da kyau, amma ya ce me? Danna sathu khataya bani Adam, kurakuran 'yan Adam su suka mai da shi baƙi. Ashe kuskuren bil adama sananne ne mala, sananne ne. Mutum ya kuskure ka cilasta musu muna cewa wai sai mun yarda daga Allah ne, saboda Allah ba daidai ba ne. Ya dai gyara kuskurensa, shi ya karɓi feluwa da kuskure ya gyara, abinda ake so kenan. Ba imposing na wani in karɓi kuskuren shi ba, bayan abubuwan ga hili suke kurakurai ne. Ya canza policy ko saboda me kurakurai su gushi, abinda ake so kenan. Kullukum ja'i illa man at'amtu fastat'imuni at'imukum. Ya ibadi kullukum ar illa man kasawtu fastakhsawni aksukum. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Anis Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi gafara ta, ni nike yin gafara duka duka komi, in ji Allah ya ce shine yake gafara komi, shi yake yafewa duka komi da komi. Gaskiya ne kuma ya tabbata. Ya ayyuhal ladzina asrafu, ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya wanda suka yi israfi, wanda suka yi israfi ba sun wuce wuri duk yadda ake wuce wuri, sun wuce haddi ma. Kama ya ce Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke daga rahama Allah, kada ku yanke tsammani daga rahama Allah, za ku iya samun rahama Allah, ma'ana ku dai tuba kawai. Ko shirka yi, ko shirka yake, kada ya tuba kawai. Ai duk sahabbai shirka suke, tuba suka yi, Allah ya karɓi su tuba suka dawo me musulmai kuma sahabbai da wata daraja ta ru'uya gani annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ba musulmi duka musulunta suka yi, ko ba karanta ba tarihin musulunta kowa daga cikin su, kowa ga yadda ya musulunta, kowa ga yadda ya musulunta, kowane ga kisa musuluntarsa. Ai musulunci ne ya daga. Da saboda haka mu tuba mu dawo ma Allah, Allah yana karɓar tuban mu. Tuba kawai Allah ke so. Fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara ta zan gafarta muku. Mun gane hadisin nan yana da tsawo kuma lokaci yaya, mu tsaya nan mu nemi gafara Allah. Allah ya gafarta mana. Eh, Allah ya gafarta mana. Wannan shine hadisin. Hadisi yana da abubuwa sosai da sosai kamar yadda muka ji. Allah shine Allah, shine mai bayarwa, shi yake, shine mai hanawa, shi yake da duniya, shi yake da lahira, kuma yana nan a raye har yanzu, kuma yana karɓar addu'o'i na bayu kamar yadda za mu gani. Za mu gani. Akwai wani bayanin da zan yi wanda ba ka taɓa jin irinsa ba a wani wuri, amma muka kai ɓangaren na farkon da zan yi maka ba ka san shi amma baka taɓa jin haka yake ba, ba za ka gane ba sai na maka bayani. Wannan shine. Na'am. Alaikum assalam.
Game da zalunci.
Na'am.
Kana tare da mutum da wuri guda kana zalunci. Amma kan zo ɗan zalunci da yake maka. Kuma ka ga magana abin bai ba. Kai kuma sai kai ma sai ka ɗan taɓa biyu. Kana ganin yana yawa wani abu. Kai ma ka iya yin ka. Ba kai ma sai ka koma in ya taɓa ka taɓa.
Eh, kamar mai gida da yaro ne ko?
Ya so ya da kuma dai abokin kasuwanci da kuna tafiya tare.
Eh.
Amma dai za a ga yadda maka wasu ɗan kurakurai. Kuma ka yi magana.
Eh.
Amma abin bai tasiri ba.
Eh.
Ka yi faɗa.
To wani ya tambaya ya ce, to idan mutum muna tare da shi yana zalunta ta kuma na yi mai nasiha, na yi na yi ya ƙi bari, to ya halatta ni in zalunce shi? Bai halatta ka zalunce shi, ba a mayar da ɓanna da ɓanna. In ka mai nasiha bai ji ba sai ya kai shi ga hukuma, shikenan ta ƙare. Hukuma tana da tanade-tanade da hukunce-hukuncen da za ta raba ka da shi. Wannan ita ce hanya. Ka ba hukuma tunda ka yi abin da ya sawwaka na matsayin kamar aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisani fa in lam yastati fa bi qalbi. Ka yi abin da ya sawwaka ya ƙi ka haɗa shi da hukuma, ita za ta raba ka da shi. Wannan shine hanya. Amma kada ka ɗau doka dan yayi ɓanna kai ka yi ɓanna, ba a yin hakan, ba daidai ba ne. Na'am. Alaikum assalam.
Daidai ne kamar yadda wasu idan aka yi social media aka yi posting wani kayan haka ya rasu.
Eh.
Sai mai addu'a Allah ya ƙara mai ƙasa.
Wani ya tambaya ya ce wai idan kafiri ya rasu zai ga mutane a social media mafi yawa suna cewa wai Allah ya ƙara nauyin ƙasa, ko ya halatta ko bai halatta ba? To abinda za mu iya cewa akwai wani hadisi a cikin Bukhari, hadisi ne in muka ce Buhari hadisi ne ya riga ya inganta kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mustarihun wa mustarahun minhu, an huta, ya huta, an huta da shi, ya huta kuma an huta da shi, bayu sun huta da shi, dabbobi sun huta da shi, komi ya huta da shi. Ma'ana in mai alheri ne alhamdulillah ya huta, in mai sharri ne kuma kowa ya huta da sharrinsa, da bayu da dabbobi da ƙasa da sama da komi ya huta da abin nan nashi sharrinsa. Su kaga wannan ya ishe ka. Sannan la tasubbul amwat faqad afdaw ila ma amilu. Sannan kuma kada ku zagi matattu, ai ƙarya ta ƙare, ba ya mutu ba to ya sadu da abin da yi. Wannan su ne ya tabbata. Ka gane?
An dai huta da shi, ka ce an huta da shi kenan, ya mutu an huta. Ya fi batun nauyin ƙasa ko ba nauyin ƙasa ba, wannan shi Allah ba nauyin ƙasa, azaba yake yi. Wannan abu ne na Bahaushe, kuma Bahaushe ɗaya san nauyin ƙasa, so ba kalma ba ce wadda ake amfani da ita. Allah azaba yake yi, kuma azabar da yake kuma da wuta yake yi. Ko ya ce wattaqun naral lati uiddat lil kafiri, shi da wuta yake ba da nauyin ƙasa ba. Da saboda haka kaga language ne na Hausawa, kana iya amfani da shi, kana iya barin amfani da shi, amma dai azaba ba ta da alaka da nauyin ƙasa ko sauƙin ƙasa. Wannan just karin magana ne na Hausawa, kada mu mayar da shi wani abu na jayayya a cikin addini. Ita azaba da wuta Allah ke yi, sai wasu abubuwa da ya tanada a cikin wutar, kamar me? Irin a'a, babu maciji kan, babu maciji cikin wuta, babu. Ya dai ta ya dai ya menene ya sa hamim, ma'an hamimin faqaffa am'a'ahum, akwai ma'a hamim, sannan kuma akwai ruwan zafi, ya tajarra'ahu wala yakadu yusighu wa ya'tihi al-maut min kulli makanin wa ma huwa bimayyitin wa min wara'ihi azabun ghalis. Sannan akwai sadid kuma, min ma'in sadidin, duk cikin wannan aya ne. To wannan su aka lisa. To nauyin ƙasa bai da cikin abin da ake azaba da shi. Wannan just karin magana ne ko magunguna ne na Hausawa kawai. Mun gane, Laraba ba su da wani abu kamar nauyin ƙasa, sai dai azaba kawai, a ce azaba kabari ko ni'imar kabari kawai. To language ne na Hausa, bai da wani balo, bale mu tashi muna da gingimu a kansa. Na'am. Alaikum salam. Takwas. Takwas ne muka ce ko nawa? Eh, yau nawa? To bari su diba maka. Eh.
Yawa kahiri addu'a kai shigo musulunci.
Kamar ya kai ya shigo musulunci?
Ya shigo musulunci.
Eh, yana halatta, ya halatta, ya halatta ka yi ma wani ya tambaya, ya halatta kawa wanda ba musulmi ba addu'a Allah ya shigar da musulunci, ya halatta ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ina nanata wannan, Allah ka shiryar da mutane na, sani ne ba su yi ba, su gane gaskiyar da yake kira, ba su gane ba ne, da sun gane da sun karɓa. So babu illa Allah ya kai addu'a Allah ya shiryar da su wani, Allah ya shiryar da, kamar yadda ya addu'a da mutum biyu, ahadal umarain, aka shiryar da Umar, addu'a ta fada ga Umar, Allah ya shiryar da shi. Alaikum assalam.
Malam, kamar abin da ke gudana a irin ma'aikata haka. Wani abu na zalunci ya taso, misali kai baka da shawa, amma idan baka karɓa ba, za a iya ma makirci na yanzu sanadiyar kila a aikin ko wani abu mai kama da wannan. To a wannan yanayi za ka karɓi wannan?
To wani ya tambaya ya ce irin zalunci da ake yi na ma'aikatan ne. To shi an yi zalunci sai aka kawo mishi, sai ya ce bai karɓa, daga misali kuma sai ya ga cewa yana iya zama matsala a yi mai maƙarƙashiya, wai a kore shi ko a yi mai wani abu haka. To ko ya halatta ya karɓa? Malam, baya halatta ya karɓa, ba mai iya korarka. Ka gane? Koran mutum tana da tsari da ake bi wurin koran mutum a wurin aiki. Ba haka dai wani ka ce na kore ka, na kore, ba haka kawai ake koran mutum ba. Akwai tsari, akwai protocols waɗanda ake bi kamun a tsari mutum, a kori mutum daga aiki. Saboda haka dogara ga Allah, kai dai ba ka yi, su je su yi ta abubuwansu. In suka je, ka je gaba ka yi bayani, ko kuma an kaga haɗarin yana da yawa, ka je ka yi bayani mana, tunda akwai sama, akwai inda abun ya fito. Saboda ai su kansu suna tsoron wane. Ya ce to kun ga wanan nan, ku ji hankali da shi. To ko roƙonka suna yi, to da Allah ka faɗi, ba wai a kore ka ba. Roƙonka ma za a tawa a ya ce da Allah ka bar ta haka, kai dai ba ka so, da Allah ka bar mana harkar. Wasu ma in sun san haka kake suna cewa da Allah wani ta ka ba harkar ka ta ba, ba ka dai ci shikenan. Ka huta, an san girman ka, an san muƙamin. To ba a korarka saboda irin waɗannan abubuwa ne, insha Allah. Alaikum assalam. Eh? No testing? Wani ya tambaya ce wai me a hukuncin sayan no testing? Abinda suke ne da no testing, abinda ba a san na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba ne. Wannan bai'ul majhul ne. Abinda ba a san kansa ba ne. Ciki ya kamata ka saka shi. Ya kamata a yi testing a sai suwa, sai ya ce na testa na ƙwarai ne, shi ya fi.
Amma an ka je ka saye ka samu saɓanin abin da ka saye, wannan baka iya komawa ga irin shari'a, tunda ya faɗa maka. Ka gane? Eh, babu da ba ka gani ba ya faɗa ma, ai shi ya ba da wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Shi ya yi bayani, ya ce ma abin nan ban san kai ne ba, ni ban testa ni gani ba, kace kana so, shikenan. In ya yi ma bayani shi ke, amma in yayi kitimani, to nan ne ake lalata cinikin, kuma babu albarka ciki, kuma ana walwale shi a hukunci. Amma in yayi bayani kace ka yadda, ai haka kake so, irin shi ma kake so, wannan sha'aninka ne, sha'aninka ne. Na'am. Oh, kai gashi nan 14 Jumada Sani, Jumada Sani a sunan shi, Jumada Sani. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.